Yanzu gashi nan ya hau, kun haura shi ko? Ana ta kashe mutane, shikenan wane in ya hau, in wane ya hau, a mu da wane ya hau shikenan. To wane ya hau ɗin gashi nan shikenan ko? Ana ta kashe ɗiyan mutane. Yayi. Na rantse da Allah 'yan Nijar, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku bar son kai. Ku ji tsoron Allah, ku bar son kai 'yan Nijar. Ku ji tsoron Allah, ku bar son kai 'yan Nijar. Waɗannan da ka gani suna ta tare da mai yaɗin nan, suna ta tare da mai yaɗin nan, suna ta suna nema ku, kuna ta biyar ta bakunan su, ku talakawa ba ku tsaya ku yi aiki da kwakwalwarku, kuna ta biyar abin da suke faɗi. Wai ku kuna ganin abin ƙwarai ne suke gai. Yau shirme ne waɗannan, duka waɗannan da kake gani duk macuta na. Babu mai gaskiya cikin su wallahi. Babu mai gaskiya, babu wanda ya ɗauko Qur'ani ya zaka karanta Qur'ani ya nuna gaske shi. Dan ku rena mana da wayo. Ai in mutum na ƙwarai na, duk da aka president babu wanda mun ga ya ɗauki dan shi kai Saudiya wurin karatun Qur'ani, sai dai su ɗauka su kai can Turai su koyo mana shan giya, su zaka na su yi mana ragaita. Ko a ce wai dan wani ma'aikaci, wai ko har da dan gardi, dan mini ake ta dan police, irin police kin gama mai tiya da kulki, har da shi ya hika daraja cikin Nijar da arina mana da wayo. Eh, yau in dan wani iko ya biyo, in kai ka da kayi tsaye sai a ce kai wannan dan mayan mutane na ita kanka hin kai ga ƙasa ya hika ƙasa in ba kuri na mana da wayo ba, yan kan buro ba diyan banza. Eh, kai wulaƙancin da aka yi mana Nijar ya isa, ya isa haka nan wallahi ya isa, ya isa, wagga buro uba ta isa kai. Yau in ba a rena mana wai dan da mutum uban shi ya sa teni sai shi nuna wai shi suna ga riƙon ƙasa dan an rena mana da wayo. Eh, dan ubanka ya sa teni, kai ka sa teni, teni da ya sa ba amana ta an ka bashi ba, dan shina azzalumi, dan bai hukun gaskiya. Eh, yau ka diba ka gani yadda ake biyar ɗiyan talaka da moto moto moto, ɗiyan talaka dai moto moto, ɗiyan talaka dai moto moto. Dibi ɗiyan ma'aikantan nan da ɗiyan maya masu kuɗi, wai in kana da kuɗi ka huta, in kana da iko ka huta. Babu adalci, tunda kuna adalci da iko ba ku barin talaka su motsa su samu abin da sun kaci. Babu wannan, babu wannan. Yau maimakon a zaka a ɗauki ɗiyan talaka aikin polis ko wani gendarme ko wani soji, sai dai in dai kai ba ka da wani gata, a ba ka samu, ba ka samu. Duk mun sha wannan kashi, a ta a tukkuɗa mana kashin banza da wuhi, a zaka a ce mana mutum mu shiga soji, a tukkuɗa mana kashi na banza da wuhi, a ware mu. Mun yi mun yi, amma sai waɗanda suka zo sun ka ba da cin hanci su za su samu. Dan an rena mana da hankali. Waɗanda za a ɗauka ma cikin ikon ma, waɗanda za a ɗauka soja ɗin ga jaha, da ja ma an taho da su, da ja ma an tsara su, su ɗiyan talakawa wahala ta za a ba su, tumɗa musu kashin banza da hi, a ƙwalƙwale masu kai, duk a yanke musu kai a sake su. Bara ɗaya wajen mu wallahi mu har kashe mu bara ɗayan ce yanzu an kashe shekara 4 ko shekara 3, wallahi har kashe mutum an yi wajen mu wurin harkar soji, kuma ba ɗauka shi za a yi ba. Sannan kai soja wai dan tsaba bakin ciki, wai in ka zaka ɗaukar soja ga adalci, kai adalci ma, wai kai adalci ma ga ɗaukar soja ɗin, a'a kai ƙetata za ka nuna kai mashayi, kai maragaci, kai mashayi, wai kai soja, soja ɗin mi kake? Eh, soja ɗin mi? In kai soja dan kana soja wani abu kake? Mala'ikin mutuwa kake? Mala'iku dai na mala'ikun Allah dai, mala'ikun Allah dai sun kamar mutane sun kai yawo cikin duniya, balle ku. Ku zaka wai ku nuna mutane wai mala'ika Allah di ba ka gani ɗaukar ta kai. Wa ta zaka ta nuna ma ita wata abata? Wa ta zaka ta taɓa nuna ma ita wata abata? Dan ku rena muna da hankali, wai kuna wai ka zaka ku kun ɗauki mutane, ku kun karaɗe ba ku. Wallahi na nace Allah in kun kabari Nijar ta kun kwanda uku. Ne da bura uba, wallahi abin ne da bura uba. Yau in ba bura uba ba, in ba an rena mutane da hankali ba, wai yanzu duk irin yawan matasan mu na Nijar, wai sai a je Chad a ɗauko haya sojoji su zaka suna kamun kannan mu suna tausa. Wai a ce mana iko na akan Nijar. Dangi wannan magana da haka ta cewa wai shugabanni ba su abin da duk abin da aka cikin Nijar ɗin ba abin da ba su da labarin shi, wallahi ba abin da ba su sani ba. I. Sannan kai dangi kai annan Travelers, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, duk sahiya mutum nawa shiga Travelers? Duk sahiya ta Allah mutum nawa shiga Travelers? Baka sani ba. Duk sahiya ta Allah mutum nawa ga hitowa da cikin Nijar? Baka sani ba. Yanzu duk yawan matasan gana mu wai sai an ɗauko hayar sojoji zaka su muna tsaron ƙasa. Kai abin nan akwai reni da hankali ciki wallahi.
Wallahi an rena mana da hankali 'yan Nijar. Sannan ga miyagunan sun cika mana ƙasa. Ga miyagunan sun cika mana ƙasa. Duk matasan ga daga abin ga. Ai dan shi na kuka ganin ƙasashe duk ko ina sun ci gaba. Wallahi duk ƙasashen mu wallahi ko ina sun ci gaba wallahi. Ƙasashe na wallahi duk ko ina sun ci gaba. Dan saboda yawan iko suka ɗauka. Yawan iko suka ɗauka 'yan ƙasa kuma a ba su aiki a biya su, su tsare ƙasashensu. Su tsare ƙasashensu. Amma sai dai a ɗauko mana wai kai in ba ma arena mana da wawo ba, wai Chadi. Kai ba Chadi zai zakkuwa wai in ba arena mana da wawo ba, wai ɗan Chadi wai zai zakkuwa shi tsaron mu in ba arena mana da wawo. Yau su nawa na Chadi? Eh? Ka san dai Chadi dai bata kai gare mu, bata kai gare mu wallahi yawan samari ba majiya ƙarfi wallahi bata kai gare mu ba. Bata kai gare mu ba, har ɗauko haye su wallahi kwan mu a zaka ɗiyan talaka na mu duk wanda ya hita da Libi kawai da maram ma ka amma kan ma tsaya wani abu da ƙarfin tsiya a kama shi a zaba shi bindiga. A kai shi bakin iyaka shi kwaki. A zaka kawai kullum ana zakkuwa ana kashin ɗiyan mutane, kullum ana ta kashin ɗiyan mutane. Shugabanni ku dai handama. Wannan cutar da kake gani mun santa. Wannan cuta da kake gani in ba a kashe kashe, shugabannin da kake gani ba su ci gaba. Da yin gama. Bari jin wai ana wani bura uba ta bura uba, su waɗannan ikunan da kake gani in ba a wannan kashe kashe ba su cin abinci. Da yin gama. Sannan suke samun hanyar sata, suna cin zarafin ɗiyan mutane, su zo suna yin mutane ƙwace, suna cutar ɗiyan mutane, suna lalaben ɗiyan mutane, suna koyi masu ƙwace, suna wani menene. Eh? Kai ni bura uba da an kai min wagga hanya ma ta Libin gama ba rena min ma da hankali na ma an kai ba ma. Wai carte d'identité, wai carte d'identité, wai a ce wai carte d'identité, wai carte d'identité, wai a juya ma carte d'identité, wai jikka 5. Juya ɗaya za a iya jikka 5. Daga nan ne za ka gane abin an rena mu da wayo. Wallahi 'yan Nijar, na rantse Allah 'yan Nijar. Ni na rantse Allah ni mai kishin Nijar ne. Ni wallahi Allah ya sani, Allah ya san zuciyata wallahi ina kishin Nijar. Tunda in ba ni kishin Nijar, ban hito yanzu ka in nemi halaliya ta yanzu in zamana Nijar. Ai da yanzu cikin miyagun za mu shiga mu ta can duk bura uba da aka yi ta yi. Amma abin ya zama bura uba, ya yi yawa wagga bura uba, ta yi yawa ya raji. Wagga ƙashin bura uba wallahi, ta yi yawa Nijar wallahi. Kai yanzu ku sojojin Nijar ba da kunya ba ɗauko sojoji a zaka su tsaron, su tsaron, su tsaron, su tsaron Nijar. Soja nawa an kashe, soja nawa an ka ɗauka. Waɗanda aka kashe an mayar maimakon su in ba ku rena mana da wayo ba. Duk matasan garkatai suna biraniya. Wai, wai, awo, in mutum ba ya yi karatu ba ya yi menene, kun ci kan bura ubanku da ku da karatu. Ga sunan waɗanda sun kasa kare kai na Chadi. Shekarar su 4 nan ga suna nan, suna nan, suna koyon antardama nan, suna koyon abin ga nan cikin abin ga, cikin Libi. Babu wanda ya ko ABCD. Babu wanda ya koyi ko ABCD. Ga sunan kuma na rinci da Allah yanzu kai ka isa ka tarbe su. Ana ganin Idrisa Debi mahaukaci. Dibiyan ƙasa shi irin yawan sojojin da ya ɗauka. Dibi irin aikin da shi kai. Me yasa an ka ɗauke shi jarumi? Ya tsare ƙasa tai. Ya tsare ƙasa tai. Ya tsare ƙasa tai. Yau Nijar in an sami irin Idrisa Debi, na rinci da Allah Nijar Allah ɗaya san abin da za ta yi. Wallahi na rinci da Allah Nijar za ta ci gaba. Amma kullum wanga awo, wanga shi zai mulki, kara itacenta, wani in ya hau mulki wallahi amu shikenan. To ga sunan, gashi nan ya hau mulkin, shikenan mu gani. Ana ta kashe mutane, shikenan din. Ana ta kashe mutane, shikenan.